Wannan shine karo na farko da a tarihin Najeriya shugaban ƙasa ya taɓa naɗa wata kujera da al'umma suka haɗa a kan ra'ayi ɗaya, kowane ɓangare suke murna, Musulmai da Kirista, duk da matsin lambar ƙarya daga wasu ƙasashen ƙetare na rabuwar kawukanmu. A wannan karan kawukanmu sun haɗu guri guda akan wannan naɗi da shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Me yasa al'ummar Najeriya kowa yake murna da wannan naɗin da shugaban ƙasa ya yi? Ya shafa shekara 30 yana aikin soja, ba a taɓa samunsa da cin amanar ƙasa ba, ba a taɓa haɗa kai da shi an zalunci wani ba. Shine mutumin da ba a zarginsa da komai. Babban burinsa shine kare ƙasa da 'yan ƙasa, babu nuna bambancin addini ko al'ada. Ya samu kyakkyawar shaidar aiki tukuru a ciki da wajen gidan soja. Ya jagoranci yaƙi da ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP a matsayin theatre commander na Operation Zaman Lafiya Dole. Yana da ingantacciyar hurɗa da jami'an tsaro da kuma ƙwarewa wurin leƙen asiri. A duk wannan fafutukar tasa, Najeriya yake yi wa aiki kuma bai taɓa cin amana al'umma ba. Wannan dalilin yasa ya zama jarumi a idanun al'umma da Najeriya baki ɗaya. Wato Christopher Musa jarumi ne. Wannan ya tabbatar wa al'ummar Najeriya a shirye suke su haɗa kai idan har za a samu jagorori irin su Christopher Musa da yake yin aiki da ƙasa da 'yan ƙasa babu son zuciya. Da wannan muke taya ka murnar samun mukamin ministan tsaro na ƙasa. Ya Allah ya baka ikon yin abin da ya dace.